Allah da kuɗi kaɗan ba daidai ba ne mutum ya fito daga waje ce sai ya zo har gaba, ba daidai ba ne, sai ka zauna daga can. Ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, masu irin wannan sifa suna da lada a wurin mahaliccin su. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku kuma toge akan haƙurin bayan kun yi shi, wa rabitu, ku yi ribati, jiran sallah bayan sallah. In ana yaƙi ku riƙa kula da mata da yara, kuna kula da haƙoƙinsu. Wattaqullaha, ku yi takawa, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku samu rabo gobe kiyama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi billahi tawfiq. Za a kira sallah, akwai tambaya ɗaya ko biyu muhimmai saboda lokaci ya ja, sai a karanta mu sai da sallah insha Allah ta'ala. Mu tashi da ikon Allah akan daidai babi na biyu, shine du'a'u lubus thawb, wato addu'an da ake yi yayin sanya kaya. Gabanin karatu a babin muna magana akan addu'o'i ne na fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata gare shi, da muke bukatan koyi da su dare da rana, safiya da yammaci, funturu da bazara, a lokacin kunci ko yalwa, a lokacin farin ciki ko bakin ciki da makamantansu. A iya daga cikin ababen da ke faruwa na kurakurai a wasu wurare da ya dace a matsayin mun ɗaliban ilimi mu gyara. Kowane majalisi na karatu akwai irin tsarin ladubba da ya dace a karantar da ɗalibai. Shi karatu gaba ɗayansa in babu ladabi a cikinsa kusan yana zama bayi da amfani ne. Maimakon ya zama dalilin tsira, yakan zama dalilin halaka ne ga wanda aka ba shi ilimin. Ba a taɓa raba ilimi da kyawawan ɗabi'u ba. Duk ɗalibin da aka raba masa ilimi da kyawawan ɗabi'u, ya zama ilimin ake babu shi ba ɗabi'u na ƙwarai, to karatun yakan zama hujja a kansa ne a ƙarshen rayuwarsa. Ba nan kaɗai ba, yakan zama dalilin musu ne, ba ilimin dalilin abautawa Allah ba. Kula ga wannan iya daga cikin ƙa'idodinmu na zamantakewa a wannan majalisi na farko ga duk ɗalibin da zai ƙoƙarin zuwa ya zo neman ilimi ne don Allah. Ya zo ne kawai don ya koyi ibada ta ya za a iya shiga aljanna. Wannan kada shine manufarka. In ba shine niyya ɗin ba, to ina baka shawari ka yi ƙoƙarin jaddada niyyarka. Mu yi ƙoƙari ya zama muna koyan ilimin don neman yardar Allah ne, ba ko don mu yi jayayya ba, ba don ko a ce mun iya ba, a'a, burin mu ta ya za a yi mu tsira gobe kiyama. Ladabi na biyu, idan aka zo masallaci, iya daga cikin kurakurai da ɗalibai ke yi, wanda iya cikin ƙarancin yin zikiri yake koya ɗalibai, shine sai a zo ƙofar masallaci a zauna gabanin fara karatu. Wannan ba daidai ba ne a duk majalisin ilimi ɗalibai su riƙa zama a bakin hanya suna kallon wannan ya wuce a kalle shi a faɗi alkhairi, wannan ya wuce a faɗi sharri, wannan ya wuce a yi kirkira, wannan ya wuce a yi kazafi, wannan ya wuce, kowa ya wuce sai an yi kwamen a kansa. Mace in ta wuce da niƙabi a yi magana, in ta wuce ba niƙabi a yi magana, in ta saka hijabi a yi magana, in babu hijabi a yi magana. Wannan bai dace da majalisin ilimi ba. Don haka ga duk wanda zai zo karatu nan wurin, in dai karatu ya kawo ka, ka'ida kana zuwa sai ka yi alwala. Inda alwala ka zo, to shigo masallaci ka zauna. Ka shigo ka yi kawai tahiyatul masjid, ka zauna ka ci gaba da ambaton Allah. Amma zama a bakin masallaci ba ma amincewa da shi, don muna so ne mu tsira, ba muna so mu koyi magana ba. Muna so ne mu yi ƙoƙarin neman ilimi don mu tsira, ba muna so mu zauna mu yi musu ba. Dalilin wannan akwai hadisi na Imamul Bukhari da Muslim, Allah ya gafarta musu, da ke da muhimmanci. Annabi tsira da abinci sabbata a gare shi cewa sahabbai, iyyakum wajlis fit turuqat, ina hana ku zama a bakin hanyoyi kuna taɗi, sai ku zauna ana ganawa. Sahabbai suka ce, malana buddun min majalisina na tahaddath fiha, ba makawa dole ne mu zauna a bakin majalisin saboda akwai buƙata. Misali shine wani ya kasa kayansa zai sayar, wani shagonsa ne a bakin hanya, za ka hana shi zama? Ga wanda yake kasuwanci ne ya ajiye shi, wannan ba makawa dole ya zauna. Ga wanda yake yanayin sana'arsa ne dole sai a bakin hanya, duk an ba shi dama. Amma idan kai karatu ka zo, to me hada ka da bakin hanya tunda ba kaya ka kasa ba, balle a taya baka nan? Sai ce kada ku zauna. Sai suka ce ai ba makawa saboda muna zama ne mu yi kaza da kaza, kuma sukan gana a cikin wannan zamantakewa nasu. Sai ce wa idza abaitum illa al majlisa fa'atu at-tariqa haqqahu. Idan ba makawa sai kun zauna saboda irin uzurin da kuke da shi, in ma a zauna dan kasuwanci, in ma saboda sana'ar hannu, in ma don wani abu na mitin ko wani abu mai kama da haka. Don a lokacin ba su ma da wuraren ɗakuna na ganawa ko ma bayan masallaci, masallacin wani lokaci yayi kaɗan. Sai ce ku ba wa hanya haƙoƙinta.
Suka ce wa ma haqqut tariq ya Rasulullah, menene haƙoƙin hanya? Sai faɗi wasu ababe guda biyar. Na farko ya ce gaddul basar, dole ka rintsa ido. Duk wanda ya zauna a bakin hanya ba a so ma ya riga daga ido yana kallon masu luga, sun kuyar da kansa ake so yayi. Don me dalili? In dai zaka daga ido to in kai wasa hankalinka ba zai kwanta ba. Ka ga mace tsirara, ka ga wani ya wuce da mace ya kama hannu, ka ga wani na tafiya yana shan taba, ka ga wani na tafiya a ganganci da abun hawa, ba za ma ka huta ba a rayuwarka. Sai annabi ya ce gaddul basar, dole sai kuna rintsa ido. Wato ko shagonka ne ka zauna kawai ka riƙa kallon hanya ba daidai ba ne. Sai ka zauna ga bakin hanya ai sai ka sa kujeran sai ka kallon gefe. Ai wanda zai sayi kayan ba ce kai ka kira shi ba, shi zai kawo kansa. In ku ya zo ya sallama ko baka kallon wurin zaka san ai an yi sallama. Don haka gaddul basar sai da rintsa ido. Idan wani abu ne kawai zai wulga sai idan ka yi kalla na kuskure ƙwaya ɗaya, ba so ake kawai ka tsaya kai ta kallo ba, sai ka kawar da kanka. Wani hadisi a cikin Sahihul Jami ya ce la tattabi'un nadra bin nadra fa inna lakal ula wa laysa lakal ukhra. Kar ka bi kallo da kallo. Na farkon nan in abu ne zai wulga sai ya kalla, Allah ba zai tambaye ka ba, amma na biyu in ka maimaita Allah zai tambaye ka. Shine gaddul basar. Na biyu wa kafful adha, da barin cutar da mutane. In ka zauna a bakin hanya kar ka kuskura ka cutar da wani mutum. In ma da idan ka kana da ainul haq, idan da zaka kalle shi ka cutar da shi kada ka yi. In ma ya wuce da baki ka aibata shi kada ka yi. In ma ta wuce da baki ka aibata ta kada ka yi. In ma ba wucewa yayi ba, dalilin zaman ka kake labarin wanda baya wurin ya shiga cikin me kafful adha, kamewa daga cutarwa. In har ka yadda ka zauna to haramun ne ka cutar da wani, in ma da ido, in ma da kunnen ka ji me a kansa, in ma da baki, wannan haramun ne, ba daidai ba ne mu yi akan wani musulmi. Na uku wa raddu salam, da mai da sallama. Duk wanda ya zo wulgawa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wajibi ka amsa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan haƙƙin hanya ne. Jama'a nawa ke sanin ma an yi sallaman balle su amsa? Sai ka wuce wasu jama'a ka yi sallaman har ka gaji ba ma sani ba, ana labarin duniya. Na huɗu wal amru bil ma'ruf. Idan ka zauna a bakin hanya dole ka yi umarni da abi Allah. Wani zai wuce an kira sallan isha sai ka ce a malam zo an kira isha, sai ka umarce shi zo ya sallan isha. Shine al'amru bil ma'ruf. Idan ka zauna a bakin hanya dole ma sai kana umarni da abi Allah. Duk wanda zai wuce yake buƙata amar wa'azi zaka yi. Wannan hayyu anil munkar. In kuma ka zauna, haƙƙi na biyar sai ka hana munkari, sabon Allah. Wani ya wuce taba zaka tashi ka bi shi ka ce shan taba haramun ne. Wani ya wuce ya taka wannan sa zaka bi shi ka ce a taka wando haramun ne. Wani ya zo wulgawa ya aske gemu zaka ce a aske gemu haramun ne. Wata ta wuce babu hijabi dole ka bi ta ka mata wa'azi sa hijabi wajibi ne. Shi yasa Abu Hurairah ta zama bakin hanya, mata har sun wuce suka mar sallama ya amsa, da ya ga ba sun sa turare san da ya bi su ya ce sanya turare haramun ne in mace za ta je anguwa. Yace ya ji manzon Allah ya ce innal mar'a idza saftarat wa kharajat wa sami'a an-nasu tiba wa hiya kaza wa kaza, ya'ani wa hiya zaniya. Wato kenan ko laifi wani in zai wulga sai ka dashi ka masa wa'azi. Malam Usaimin rahimahullah ke cewa waɗannan haƙoƙin yanzu ba sa cikuwa a cikin al'umma. Ko zai yi? To me hanyar tsira shine ka bar wajen ka shiga masallaci ka zauna. Ba harkar musulmi ba ne na ƙwarai koyon zaman bakin hanya. Balle mafi muni mutum ya zo masallaci kuma ya bata lokaci a bakin hanya yana cin nama, yana gulma, yana kazafi, yana kaza kaza da makamantansu. Wannan ba daidai ba ne. So da haka a tsarin karatun Masjidul Qur'an ga duk wanda ya zo in dai karatu ya kashi Allah ka shigo masallaci, in ma kai azkar, in ma ɗauki Qur'ani ka karanta. Amma a zauna a bakin hanya ba daidai ba ne. Akwai masu uzurin zama, ga motocin masu kaset, daidai ne suna sai da kayansu. Kai idan za ka saya kana zuwa jan ka biya kuɗi ka karɓi kaya, in zuwa kai sai ka shiga da shi aljihunka, in fita ne kana saya ka wuce abunka. Wanda ya kasa takardu ga masu takardu daidai ne mutum ya kasa, shi ma tare da ƙoƙarin kiyaye waɗannan haƙoƙi ɗin. To amma kai da baka kasa komai ba, haka kawai mutum ya zo ya ajiye benci ko ya samu dakali ya zauna yana yi mutane hisabi. Wannan ta wuce ba ta da hijabi yayi kaza, wannan ta wuce ba kaza yayi kaza, wannan ya wuce da mota yayi comment akai, wannan ya wuce da mashin yayi comment akai, wani ya wuce da kafa ya masa dariya. Bil hakika wannan ba addini ba ne. Mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Baya ga wannan, duk wanda ka zo kaga ya zauna a bakin hanya ka ce tashi ka shiga masallaci. Wannan haƙƙin mu ne tunatar da juna. Mafhum? Tayyib. Ga duk lokacin da ka zo kaga wani zai ka ce a an hana tashi ka shiga masallaci, ba daidai ba ne. In karatu ka zo ka ɗauki Qur'ani ka karanta ka samu lada. In ba za ka yi ba ka shigo kai azkar. In kaya ka kasa a bakin hanya wannan fani ma babu laifi, daidai ne. Amma in ba wannan ba to kuma ba a bukatan ka kasa temple da sabon Allah zai shiga ciki. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. دعاء لبس الثوب.
قال المؤلف.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: دعاء لبس الثوب.
Babi na biyu, mai wallafa wannan littafi na Hisnul Muslim, wato garkuwan musulmi, daga cikin ingantattun addu'o'i da suka tabbata a Qur'ani da sunna, Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani hafidahullahu ta'ala wa waffaqahu, ya ce du'a'u lubusi thawbi, addu'ar da ake yi yayin sanya kaya. Addinin Musulunci, sai mu gode wa Allah, Allah mana gata da wannan addini din. Babu wani addini da a duniya da yake da tsari irin addinin Musulunci. Wato wai hatta riga da zaka sanya a jikinka ba a barka kara zube ba, sanda akwai maka addu'ar sanya rigar. Ita rigar sai da addu'a ake sata. Me dalili? Wai dan a baka garkuwa daga dukkan sharri, wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda ya bayyana da wanda ya buya, wanda ka nemi kariya da wanda ma baka nemi kariyarsa ba. Rigar da zaka saka a jikinka sai kai addu'an sata, sai kin yi addu'ar sawa. To yanzu kaddara wani bai iya wannan addu'a ba, an yi asara ko bai asara ba? An yi asara. Riga in ka saka, ka sa ta, kai addu'a, an baka lada, kuma an kare ka da ikon Allah daga sharri. Daga cikin fa'idan sai addu'a lokacin sanya kaya, shaidanu sukan kalli mutane da aljanu. Idan ka kwabe riga ko kika kwabe, wani aljani ya kalle ki ko ya kalle ka da niyyar cutarwa, in dai ba Allah ya ba mutum kariya ta irin addu'o'in nan ba, to zai iya cutar da mutum mai muni kuwa. Amma lokacin da kai addu'a zaka sa riga ko kika yi addu'a zaki saka, to da ikon Allah shaidanin ma Allah ba su ikon ganin jikin mutum da tsaraicinsa. So da a cutar da ke ko a cutar da kai, ka samu kariya. Don haka a nan wannan babi addu'a ƙwaya ɗaya malam ya kawo, wanda insha Allah ta'ala ita ce addu'a ta farko a babin, kuma addu'a ta biyar a jerin gwanon littafin. Na'am.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Ko ba yi buɗe baki ba ne, kuma ba Ramadana ba ne, kuma ba Litinin ko Alhamis ba kuma. Sake tukunna in ji, mu ji tukunna ko yaya ne. Bismillah.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Addu'ar sanya kaya, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yana cewa: alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba. Na gode wa Allah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah, alladhi wanda kasani hadha thawba, ya tufatar da ni da wannan kaya. Wato kenan hatta kayan da Allah ya baka ya cancanci ka gode masa kuma ka yabe shi akai. Wa razaqanihi, ya azurta ni da kayan, min ghairi haulin minni, ba tare da wata dabara daga gare ni ba, wala quwwa, kuma ba tare da ƙarfi daga gare ni ba. Bi ma'ana wanda abin da ke nuna mana, duk abin da Allah ya ba mu, ba wayan mu ya ba mu ko ƙarfin mu ko kuma mun fi wani ba ne, kawai Allah ya babin jarrabawa ne. Idan Allah ya baka ilimi ko ya bani ilimi, ba ishara yana cewa kawai kafi kowa Allah ya baka ba, ya baka ne dan ya jarrabe ka, ko ya ban dan ya jarrabe ni ne. In ma ka yi aiki da ilimin ka je aljanna, in ma a ki aiki da shi a je wuta. Haka dukiya, haka mulki, haka jari, hatta sana'a da ka iya, duk ilimi ne. Kula ga wannan, dan adam kada ya samu wata ni'ima daga wurin Allah ya ce shi ya yi wa kansa, a'a, ya ce Allah ne ya yi. Ya ma kora ƙarfinsa da dabararsa daga wannan ni'ima ya jingina zuwa ga Allah. Wannan irin rashin yin wannan ɗabi'a ya cuci Karuna. Da Allah ya bashi dukiya ya ce innama utituhu ala ilmin indi, ya ce a shi fa dukiyan nan iliminsa ne ya bashi. Me dalili? Saboda ya san tattalin arziki a karatun da ya yi. Shi ya karanta, misali ko ka ce ya karanta wani business kaza, ko ya karanta economics, ko ya karanta accounting, ko ya karanta tsarin gini, architecture, ko wani quantity surveying. Ya ce tsabar sarrafa duniya da ya iya ne ya bashi, ba Allah ne ya bashi ba. So a ka'idar musulmi na kware, duk abin da Allah ya baka, karkar da wayanka ne ka ce Allah ya ba mu ba da mun kai ba. In kai tawazi'u sai Allah ya kara maka. Don haka addu'ar sanya kaya: alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba. Na gode wa Allah, yabo ya tabbata ga Allah wanda ya tufatar da ni da wannan tufa. Wa razaqanihi, ya azurta ni da wannan, min ghairi haulin, ba tare da Wayo na ba, minni daga gare ni, wala quwwa, ko ba dalilin ƙarfi na ba. Wannan hadisi asali ashabu sunan sun kawo banda Imamun Nisa'i, shine Abu Dawuda, Tirmizi, Ibnu Majah da Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, shi ma kawo hadisi din tare da bai cikin waɗancan. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, babban malamin hadisi, ya ce wannan hadisi ne ingantacce a cikin littafinsa na Irwa'ul Ghalil fi takharij ahadith Manar Sabil, juz'i na 7, hadisi na 47, insha Allah ta'ala. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am.
دعاء لبس الثوب الجديد.
Du'a lubusi thawbil jadid, addu'a da ake yi yayin sanya sabin kaya. Idan mutum ya ɗinka sabin kaya zai saka a jikinsa, akwai addu'o'i da ake buƙata mutum ya yi. Ran da aka yi sabo gal a leda za ka saka. Tela ya ɗinka ma ko kuma ɗinka ko kasa ya ready made kenan ko? To idan ka zo sawa, akwai addu'a da ake yi na ranar farko tukunna. Mafhum? Tayyib, ranar me? Ranar angwanci, ba fa angwancin amarya ba, angwancin kaya. In kuma Allah ya taimaka ka haɗa double, to ka more, shi angon iyali ne, sannan bayan kuma nan angon kaya ne, ya zama 2 in 1 kenan ko? So da haka akwai addu'a da ake in ka sayi sabon kaya in za ka saka. Wacce ta baya, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, na kayan da aka saba kasawa ne yau da gobe. Wannan babi na kuma yana magana akan sabin kaya. Na'am.
اللهم لك الحمد.
Allahumma lakal hamdu.
أنت كسوتنيه.
Anta kasautanihi.
أسألك من خيره وخير ما صنع له.
As'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu.
وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Addu'ar ita ce alhamdulillah, Allahumma lakal hamd. Ya Allah, alhamdu godiya, laka naka ne. Alhamdu yabo, laka naka ne. Afwan, Allahumma lakal hamd. Ya Allah, lakal hamdu, yabo da godiya naka ne. Anta kasautanihi, kai ka tufatar da ni da wannan sabon kaya da zan sa. As'aluka min khairihi, ina roƙonka alkhairin wannan kaya. Wa khairi ma suni ala, da kuma alkhairin da yasa aka kera kayan tun asali. Wato kamfanin da ya kera kayan, in iya da wata manufa mai kyau na kera kayan, to wannan alkhairin manufa din ina roƙo. A shi kenan hatta ayyuka da ake, akwai wanda ake da manufa mai kyau. A ce kamfanin ya ce zai riƙa yin kaya ne mai dalili wanda suka dace da shari'a, yadin da bai bayyana tsaraici, yadin da babu irin hotunan da aka haramta a shari'a a jikinsa, ya yi kaya tun asali da manufa ne ci riba, amma gabanin nan manufarsa ya yi abin da shari'a ta amince da shi. To kaga wannan manufa din yasa ake roƙon alkhairin hatta wannan din. Hatta wanda yake ba musulmi ba yana iya yin kaya a samu manufan alkhairi a ciki, don an samu fiyayyen halitta hatta kayan da Yahuda suka yi ya saka a jikinsa, kamar rigar ambijaniya da makamantansu. Don haka wa khairi ma suni ala, da alkhairin da yasa aka yi kayan da shi. Wa a'udhu bika min sharrihi, ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin wannan sabin kaya din, wa sharri ma suni ala, da kuma sharrin da yasa aka yi. In kamfanin da ya iya da wata manufa ta sharri don ya cutar da mutane, to ni ba dan wannan na saya ba, sai ka saka kayan ka nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ya sa kamfanin ya yi wannan. Wannan bi ma'ana na abin da ya ɓuya kenan, baka sani a zahiri cewa akwai sharrin ba. Amma abin da ya bayyana, misali wanda suke takalma a yau a saka Qur'ani a ciki don izgili, ko a yi zani sai a riƙa rubuta ayoyin Qur'ani saboda izgili, a riƙa walakantar da su da makamantansu, ana iya samu wannan. In ya bayyana ba bukatan ma ka je ka saya ko ki saya. Amma abin da kawai zama turmin zani ne, a'a yadin shadda ne, a'a spider yadi ne, kawai abu ne a fili, babu wani sharri a fili. Wataƙila in akwai sharrin a ɓoye ne baka sani ba, to sai ka nemi tsarin Allah daga wannan sharrin da baka sani ba, shi Allah zai kare ka. Don haka duk kaya da mutum ya saya sabi, ya yi ƙoƙarin yin wannan addu'a gabanin ya saka. Asalin wannan hadisi, babban malamin hadisi Imamu Abu Dawud da Imam At-Tirmidhi, Allah ya gafarta musu, sun kawo shi. Haka Imam Al-Baghawi rahimahullah ka cikin littafinsa na Sharh Sunna. Haka babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, akwai muktasar da na Shama'il na Imam Tirmidhi rahimahullah, ya ce hadisi ne ingantacce a shafi na 47 insha Allah. Allah ya ba mu ikon aiki da addu'ar. Allah shi samu wanye lafiya.
Na'am.
الدعاء لمن لبس ثوبا جديدا.
Na'am.
تبلي ويخلف الله تعالى.
Rabi'an, babi na huɗu, addu'a liman labisa thawban jadidan, addu'a da ake yi ga wanda ya sanya sabin kaya. Kaga babi na uku, shi wanda ya ɗinka kayan shi zai yi wa kansa addu'a, ya ce Allahumma lakal hamdu anta kasautani shi. Babi na huɗu kuma, wanda ya sanya sabin kayan ake so kai ka masa addu'a din. Misali, kana zaune sai ga Alhaji Jodoma ya zo da sabuwar shadda an ɗinka masa, kana gani a fili ka san sabi ne, don daman sabon kaya baya ɓuya. Ko ba wanda ya san yadi ba, in dai ka saka sabo to da ikon Allah baya ɓuya. Za ka ga shi tukun na tsarin, za ka ga da wani shi kansa ko ba su taci a lallankwashe yake a babban kare, kuma za ga ya ɗaukan ido bifo duniya ta yamutsa shi yadda ta yamutsa ka. Gabannin a yamutsa kayan za ka gan shi abin sha'awa. So da ka addu'a'u liman labisa thawban jadidan, addu'a ga wanda ya sanya sabin kaya ana so kai ka masa. Babi na uku yayi wa kansa, wannan kuma a masa. Kai ka ji two in one again, shi yayi wa kansa kuma an ƙara masa. Sai ka ce tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Tubuli, Allah ya sa ka tsufar da wannan kayan. Sannan wa yukhlifu Allahu ta'ala, Allah ya kawo maka wanda ya fi shi alkhairi a gaba. Wannan din Allah ya sa ka tsofar da shi kuma Allah ya kawo wani. Wannan shine abin da Bahaushe ya ce wai rai ya rena. Sai ya ce Allah ya sa rai ya rena. Ma'ana rai ya rena shine ka gama more shi har ka zama baka bukatansa kuma baka mutu ba, ka kyautar kuma ka kawo wani sabo, to shine rai ya rena. Kayan da yau ya fi ƙarfinka, mai yiwa shekara 10 da ikon Allah ka fi ƙarfinsu. Kayan da kake sa yau kaga in ka saka kai kanka kana burge kanka, idan duniya ta yamutsa su shekara 1 ko 2 mai zuwa, wani lokacin an ce sa rigar sai ka ɗauka tukuna sai dai in gona za ka je. To kaga ai rai yare na da fallasa da kake barazana shi, yanzu kuma me kana jin nauyin ka saka. To shine ake so ka masa wani addu'a, sai ka ce tubuli, Allah ya sa ka tsufar da wannan kaya, wa yukhlifu Allah ta'ala, kuma Allah ya kawo maka wanda ya fi wannan alkhairi, ya kalifantar da wani kaya da ya fi wannan. To kaga karin maganan Hausa a nan ya dace cewa rai ya rena, Allah ya sa rai ya rena, bi ma'ana Allah ya sa kai aiki da shi har ranka ya waye gari bai buƙata, yanzu kana iya ba da shi kuma kawo wani. Bayan nan akwai lokacin da kuma rai baya renawa, shine kana son abin sai ka bayar. Wannan shi ma imani ne. Kamar yadda Ibnu Umar yake, Allah ya kara masa yadda, duk abin da ya mallaka a duniya mai kyau in kai ba sai ya ce ya ba da shi sadaka fi sabilillah. In ya zo da sabon doki lafiyayye, in ka ce kai dokin nan ya haɗu, ya haɗu, eh wani daga ya haɗu, eh, sai ce na ba da shi sadaka fi sabilillah. Shi duk abu mai kyau na sadaka ne. Wanda kuma aka ce a kai wannan kan dai ba laifi dan maneji za a yi, sai ce to wannan nasa ne. Amma mai kyau ya ce aljanna za a nema da shi. To mu kuma a yau mai kyan ne ake more duniya, a gurji duniya, wanda kuma ya lalace tukunna sai a bayar. In kaya ne, wani sai ya waye gari baya buƙata ya bayar. In abinci ne, sai an ci an ƙoshi, yara sun zuba majina a ciki, yara suna muncoci. In almajiri bara alaro sai ya ce to zo zo ga wani a can wurin. An kai shi can ana jiran agwagi ko za su dawo daga kiwo, to ba su dawo ba kuma ga almajiri sai a ce ɗauki. Babu laifi wani lokacin da bana buƙata bai gama mutuwa ba, a lokacin da bana buƙata abin da na fi karfinsa wani a lokacin iya buƙata. Haka abin da wani bai buƙata ni lokacin ma ban iso shi ba. Yanzu akwai kayan da in na kwabe akwai mai buƙata, shi idan ya saka yana ga sabo gal a leda ne, in na bashi yana ga ya more. To ko a nan kar ka bar abu sai ya gama lalacewa ka bayar. Haka akwai abin da na fi karfinsa zan bayar, wani kuma a lokacin bai fi karfinsa ba. Haka abin da ni ban fi karfinsa ba wani kuma ya fi karfinsa. Akwai abin da yau idan ka gani kana ga yau in ka saka menene, kawai kai kana ganin ka yanzu kai sabo dal a leda ne, ko ina za ka je ka ci kasuwa. Wani kuma in ka ce saka yana ganin yanzu kuma ka sa masa punishment, iya ga ya wuce wannan. Musamman muna cin al'ummar da yayi ke burge ta. Wani lokaci kaya ba ma tsada yake da shi ban yana yayi haka za a saya. Mutanenmu suna son a ci abu mai tsada ne. Ka'ida kar tsada ya dame mu, inganci ya dame mu. Mafhum? Tayyib. Akwai abin da na taba gani abin mamaki. Na taba ziyartar wani amini na a kasuwa, iya sai da yaduna, shekarun sun kai kaman 10.
Da wasu suka zo sayan yadi shagon, sai aka ɗauko nawa yadin, in zan tuna daidai kuɗin, sai ya ce musu ₦3,000 ne yadin. Sai din ya ce kai ba original ba ne, share. Ya ce shi ne, suka ce kai ba shi ba ne. Su tsaya su taya ma sun yi, suka wuce. Da ya suka tafi sai ya dariya, suka ce, ya ce musu nawa ne original, suka ce ₦9,000 ne. Ya ce da ya suka tafi ya ce wallahi wannan ɗin ne ake sayar musu a 9,000. Bayan sun wuce sai wasu suka zo a ƙasa da minti 15 sai ga wasu kuma mutane biyu suka wuce, sai ga biyu sun ƙara zuwa. Da suka zo sai suka ce nawa ne kayan? Suka ɗaga da same yadi, sai ce musu ₦11,000. Tayin farko suka taya shi a ₦8,500, ya ce a'a. 9,000, ya ce a'a. Sai dai ya ce ni fa jiya ma 9,000 na saya, in za ka saya, in za ka sayar mu sayan, ba za ka saya ba mu haƙura, za mu koma inda muka saya. Ya ce ku ba da kuɗin. The same wannan da ya ɗaga na kansa ake magana. Kaga ɗabi'ar son tsada ta ƙware mu, wai wani yana ga tsada shine burge. A'a, kar tsada ya dame ka. In tsada akwai inganci babu laifi, amma ba wai tsadan shine manufar ba, a ingancin shine number one. Kawai kana bin tsada ne a babin dole saboda an fi samun inganci da tsada. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud Allah ya gafarta masa ya kawo shi. Babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah Allah ya gafarta masa ya ka hadisin a cikin juz'i na 2 hadisi na 760 a ingantaccen littafinsa na Sahihu Abi Dawud. Na'am.
البس جديدا
Jadidan.
وعش حميدا ومت شهيدا.
Wannan ita ce addu'a ta biyu da ake wanda ya sanya sabin kaya. In ma ka yi waccan addu'a, in ma ka masa wannan. Sai ka ji wacce tafi zaƙi. A wani ya ce wannan tafi. Sai ka ce ilbis jadidan, ka sanya sabo. Gashi nan yanzu Allah ma baya da ka sa sabo, bi ma'ana ci gaba da sa sabo, Allah ya ci gaba da baka. Kaga ba hasada kenan, Allah ya kawo wani. Wa ish hamidan, kuma Allah ya rayar da kai kana mai gode masa da yaba masa. Allah ya sa ka zama godaddan bawa. Na uku, wa mut shahidan, in zaka mutu Allah maka baiwa da shahada. Wannan kuma 3 in 1, uku a ɗaya. Da amma ta farkon da ta biyun wanne ne? Ni kuma sai in ce hada mun duka. Kai wanne kake so, ɗaya ko biyu? A ya ce shi ma duka. Duka za a hada. Ta wani marar lafiya ne mai abin dariya. Jinya ta yi tsayin, yana kwance yana jinya. Magana ma an masa bai cika amsa ba saboda jinya, to sai ake musu a kansa. Wannan uwansa ya ce a sayo masa nama ya ci. Ɗayan ya ce kai ba zai iya cin nama ba, a kawo tuwo. Ɗayan ya ce ina tuwo ma ai yayi tauri, a bashi kunu. Ɗayan ya ce ba zai sha kunu ba, a riƙa bashi ruwa kawai ana addu'a. Ana cikin musu sai aka da yatsunsa aka ce ya ce a haɗo duka, da naman da tuwon da kunun da ruwan all, ya ce duka a haɗo ba. Kaga yana masa gardama, ya ce duka a haɗo gaba ɗaya na buƙata. Da to ni zan ce duka ka haɗa mun, ka ce tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala, kuma ka ce ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. In ɗaya za a yi to ka mun ta biyu, in baka iya bar ka banni zero to ka mun da farkon. Wannan hadisi Imamu Abu Ibnu Majah Allah ya gafarta masa ya ka a juz'i na 2 hadisin 1178. Imam al-Baghawi rahimahullah ka cikin juz'i na 12 mujalladi na 6 hadisi na 41. Babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir Allah ya gafarta masa ya ka cikin sahihi na Ibnu Majah juz'i na 2 hadisi na 275 insha Allah ta'ala. Mu yi ƙoƙarin kiyaye addu'o'in da aiki da su. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah ya mana baiwa da mutuwar shahada. Man sa'ala Allah shahadata bis-sidqi ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Duk wanda ya roki Allah shahada da gaskiya yake roƙon ba da wasa ba, Allah zai kai shi matsayin shahidai ko da akan shimfiɗin sa ya rasu. Yana kwance akan gado yana bacci sai ya rasu a matsayin shahidi. Amma da sharaɗi ya roƙi Allah shahadan da gaskiya. Mafu tayyib. Da haka shahada babban abu ne. Akwai hanyoyin shahada da yawa, in ma mutuwa a filin yaƙi, in ma mutum ya rasu a cikin ruwa, in ma ya ƙone, in ma mutum ya rasu da jibin goshi, in ma mutum ya rasu ranar Juma'a, in ma rasuwa daren Juma'a, in ma mutum ya rasu da kalmar la ilaha illallah a bakinsa, in ma mace ta rasu a ciwon naƙuda, Duk waɗannan da in ma mutum ya rasu dalilin ciwon ciki, in ma dalilin annoba da ke zuwa, irin yanzu cututtukan da ake samu na HIV AIDS da makamantansu, wanda mutum ba shi ya je zunubin ba, haka kawai Allah ya jarabe shi da cutar, in ma wajen yanke farce ko aski ko nawa mai kama da haka. So duk inda mutum ya rasu a wannan ɓangaren a matsayin sa na musulmi, da ikon Allah shahidi ne. Ina ji na yi program mai tsawo kamar shekara ɗaya da ya wuce a Globe FM mai suna Husnul Khatima, kyakkyawan ƙarshe. Duk wannan ya ƙare akan alamomin siffofin shahidai ne. Ni da ku Allah ya mana baiwa da wannan. Babi na biyar.
ما يقول إذا وضع ثوبه.
Ma ya ƙulu idza wada'a thawbahu, abin da mutum zai faɗa a lokacin da yake kwaɓe kayansa. Idan zaka cire kaya a jikinka, me zaka faɗa?
بسم الله.
Wannan ka gidan kowa akwai. Kawai mutum sai ya ce bismillahi, da sunan Allah nake kwaɓe wannan kaya. Kaga na kwaɓe ai ba wahala. Kawai mutum ya ce bismillahi, da sunan Allah nake kwaɓewa. Bismillah, malamai da dama sun ɗauka cewa aya ne a ƙur'ani. Shi yasa ko da Fatiha za ka yi a sallan magariba a rakar farko akwai basmala, sai dai jumhur sun ce za a ɓoye basmala ɗin ne. Amma da dama sun ɗauka basmala ma aya ne a Fatiha, kamar hadisin Imam Daraqutni rahimahullah bayyana haka. Bayan nan kuma rabin aya ne a cikin Suratun Namli, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahi arrahman arrahim, bismillahi majriha wa kaga duk wannan bismillah ne. Mafhum? Tayyib. Don haka hadisin Imam Tirmizi, Allah ya gafarta masa, shi ya kawo bismillah lokacin kwabe kaya. Haka babban malamin hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah cikin Irwa'ul Ghalil hadisi na 49 ya ce hadisi ne ingantacce. Ya maimaita inganta hadisin a cikin Sahihul Jami juz'i na 3 hadisin 203 insha Allah ta'ala. Allah shi ba mu ikon aiki da addu'ar. Allah shi sa mu wanye lafiya. Na'am.
دعاء دخول الخلاء.
Babi na shida, du'a'u dukhulil khala, addu'ar da ake yi yayin shiga banɗaki. Wannan na daga cikin still manyan addu'o'i wanda ake na kwabe kaya. In kace bismillah, da ikon Allah aljanu da ke kallon mutum su cutar da shi ya kwabe kaya, Allah zai kare ka daga cutarwarsu. Ko ka kwabe ba za su ga tsiraicin ka su cutar da kai ba, ko su ga tsiraicin ka su cutar da ke. Don mata na kwabe kaya ba bismillah, aljani sai ya ganta sai ta ba shi sha'awa saboda kyan halittanta, sai ya shiga jikinta. Shi yasa ake samun aljanu suna auren mata a yanzu. Me dalili? Ta kwabe kayanta ba basmala, shi kuma aljanin ya gani tana da miji ɗaya, shi ma kuma sai ya zo shi a matsayin mijinta na biyu. In wancan mijin Hassan ne ya zama shine Usaininsa. Kaga matsala ta auku. Mafiya yawa waɗannan simple ababe mata ke kamuwa da aljanu da muke rena su, irin kamar yanzu shiga banɗaki da za mu karanta da kuma fita. Mace ta zo shiga banɗaki, babu headquarter aljanu a duk duniya da ya wuce wurin ƙazanta. Kuma kai ka san a gidanka inda aka fita da ƙazanta ina ne? Banɗaki ne. Don daman shi yasa ba a kwana a ciki, kuma ko abinci baka shiga ka ci, musamman irin banɗakin Najeriya da ba tsafta. So a waɗannan wuraren nan ne matattaran aljanu. Aljani yakan tsaya yayi ready. In mace ta zo shiga banɗaki, in ba ta yi wannan addu'ar da za mu karanta ba, sai shiga jikinta. In ta yi, sai Allah ya kare ta. In namiji zai shiga bai addu'an ba, yana iya shiga jikinsa. Wannan matsala na ce aljana shiga jikin mutum, hujjojin tun daga zamanin sahabbai har zuwa yau sun fi ƙarfin a ƙirga su. Akwai hadisi a Bukhari, ingantaccen hadisi. Fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana aljani na shiga jikin mutum, inna shaitan yajri min ibni adam majrad dam. Qur'ani ya bayyana in alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa halalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Baya ga wannan, ga kisas na magabata, hatta a yaƙin Tabuka akwai sahabin da aljani ya buge shi. Haka zamanin Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah akwai wanda ne buge ya tura aji ayi addu'a. Haka zamanin Imam Shafi'i rahimahullah da ya riga Imam Ahmad da kaɗan, wannan ya faru duka. Haka yan baya irin Sheikhul Islam rahimahullah ya rubuta littafi mujalladi guda akan matsalar inda aljanu ke shiga jikin mutane suna cutar da su kaman a banɗaki. Haka ɗalibin sa Ibn al-Qayyim ya rubuta Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, duka akan matsala din ne. Ga Tibbun Nabawi nasa, ga malaman baya irin Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah iya da littafi na wiqaya, ga irin Wahid Abdulsalam Bali iya da Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar, ga wiqaya nasa. Shi mai wannan littafin iya da littafin da muka faɗa jiya a muqaddima na me?
Wanda ya fara na azzikir wa du'a wal ilaj bir ruqa min alkitabi was sunnah. Su da kan matsala ce da adadin hujjojin bayyanuwansu. Idan na ce yafi bayyanuwar rana a sama a wajen mai imani ba abun kokonto ba ne. Amma me ke kawowa? Mafiya yawa akan ɗauki aljanu a yanzu, imma a wurin kwaɓe kaya na mata, imma a shiga banɗaki da makamantansu. Akwai aljanin da ya shiga jikin wata, ya bayyana dalilin da ya sa shiga jikinta, ya ce ta zo shiga banɗaki ne ba ta yi addu'a ba. Dalilin da ya sa me ya shiga kenan. Kuma duk wanda yake inkarin aljana shiga jikin mutum, imma wallahi azim bahasi bincikensa ne ya karanci, imma ittiba'ul hawa son rai ya sa mutum ya karyata, imma kuma babu kokonto yana bincike amma bai taba zuwa kan matsalar ba, imma kuma idansa bai taba ganin an yi ƙoƙarin yin ruqiya a gabansa ba. Amma in dai idansa ya gani ba zai iya inkari ba. Matukar mutum wai hujja yake nema, babu dama yayi karatu ya ga adadin hujjojin kuma a gabansa ya karyata. Kuma waɗannan duk suna bayyana ga yadda suke cutar da mutane. A shiga banɗaki iya daga cikin inda yafi kowanne sauƙi, sukan taru a banɗaki aljanu. In kai addu'ar shiga, hatta tsiraicinka ba su da ikon gani, ba abin da za su iya yi na tsiraicinka ko tsiraicinki. Amma duk wanda zai shiga banɗaki bai yi addu'ar ba, to matsala ta auku. In za a shiga banɗaki sai a fara gabatar da kafar hagu. Na'am, addu'a ta 10 a littafin.
بسم الله.
Bismillah.
اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan hadisi Imam al-Bukhari Allah ya gafarta masa ya ka juz'i na farko hadisi na 45. Imam Muslim Allah ya gafarta masa ya ka juz'i na 1 hadisi na 283. Asalin ziyada na bismillahi ta zo ne a cikin hadisin Sa'id ibn Mansur rahimahullah, yadda Ibn Hajar rahimahullah ya bayyana a Fathul Bari juz'i na farko ainihin shafin 244. Asalin riwayar Bukhari ba bismillah, ta fara da Allahumma inni a'udhu bika ne, amma ƙarin bismillah ya inganta. Bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ma'ana shine bismillahi da sunan Allah nake shiga. Allahumma ya Allah, inni lalle ni a'udhu bika ina neman tsarinka min al-khubuthi daga ainihin mazajen aljanu da shedanu, wal khaba'ith da matansu. Saboda shi aljanin da gimbiyarsa a banɗakin za su je su zauna. To shi yana da ikon cutar da kai da Allah ya bashi in baka nemi kariya ta addu'a ba. Ita ma tana da iko. Don haka kace minal khubuthi, ka nemi tsarin Allah daga mazajen aljanu da shaidanu. Asalin shaidan shine namijin aljani, al khaba'ith kuma matan. So da haka al khubuth jam'in maza, al khaba'ith jam'in mata. So da haka za a shiga bandaki sai a dakata, sai a yi addu'ar, baki na motsi sai a shiga. Ana iya yi a sirri, amma muna da wani kuskure shine mutane da yawa ba sa iya bambance sirri da tunani. Yanzu na ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, me na yi? Nayi aljaharu bayyanawa. In ne haka me na yi? To shine na yi asirru, na ɓoye baki na na motsi. In ne haka fa tunani ne wannan, kawai na tuna addu'ar na ban karanta ba. To wani akwai zai da bakin so yana karatun sallah azhar sai ga haka. Hakan nan da ne haka zai yi, wai karatu yake haka, ko motsi bakinsa ba yayi, ko motsi ba jama'a, ai ba karatu ba ne shi wanda sunansa tunani. Kawai kana scanning, kawai kayi scanning Fatiha, kana tuna alhamdulillahi rabbil alamin, kana tuna arrahmanir rahim, kana tuna maliki yawmiddin, to ka tuna ne. To haka in kai haka zaka shiga bandaki, to ka tuna addu'an bismillahi allahumma inna a'udhu min al-khubuthi wal khaba'ith, amma ba karanta ba. A kiyaye wannan, ba a karanta ba. Shi sirri dole baki sai yayi motsi, amma ka yi shiru ba abin da ke motsi to tunani kake yi. Shi yasa sirri wani lokaci hatta akan ji abin da mai sirri yake yi. Don manzo Allah sallallahu alaihi yakan yi karatu a sirri amma sai a ji a bayyana wani lokaci. Kamar yana karatu a zahar, sahabbai suka ce tar muna riskan ayoyin ma da yake karantawa. Haka kawai sai mu je ta kalma suka ce yusmi'una al-ayata ahyanan. Hadisi ne a Bukhari. A azhar yake ɓoye karatu wanda babu kokonto, duk azhar ɓoye karatu ake. Wa ma'a zalika suka ce muna ji yana jiyar da mu wasu ayoyi saboda bakin na motsi. Suka ce muna iya gane me yake karanta da motsin gemunsa ko da bai jiyar da mu ba. Yadda gemun ke motsi muna baya muna gane me yake karantawa.
Shine fa sirri. Yana karatu yana me na karanta? Alhamdulillahi rabbil alamin. To suka ce a bayansa muna gane da gemunsa har mu gane surar da yake karantawa, ko ba mu jin ba. To amma in yi haka za a gane? Saboda bai karanta ba ya tunani. So da haka mu riƙa bambance tunani da sirri da bayyanawa. So da haka ita addu'a ana yin sirri ne irin wannan, amma ba tunani ake yi ba. Mafhum? Tayyib. Babi na bakwai.
Du'a'ul khuruj min al-khala.
Shine du'a'ul khuruj min al-khala, addu'a da ake yi yayin fita a banɗaki. Wannan hadisi ya zo a wajen ashabu sunan banda Imamun Nasa'i rahimahullah, shine Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah rahimahumullah, duk sun kawo wannan hadisi din. Ga wanda zai fita a banɗaki ana buƙata ya karanta wannan addu'a, sai ya ce ghufranaka. Ghufranaka akwai kaddarawa, shine asali, shine as'aluka Allahumma ghufranaka, shine ina roƙonka ya Allah gafararka, Allah gafarta mini. To amma sai kawai a ce me gufranaka. Akwai karin magana da ba sai an ƙara sabon ma'anarsa na fitowa, sai a baka wata kalma ana faɗa kawai kai kasan me ake nufi. Misali yanzu a ce gyara kayanka, me ƙarshen sa? Bai zama sauke murawa irin program dan uwa da Salisu Shehu. Ai daga an ce gyara kayan ko ba ƙarasa ba za ka yi ƙarasa kai da kanka. Bayan nan akwai karin magana dama, waye zai kawo misali? Na'am, in kunne ya ji shikenan ba sai an karasa ba, jiki ya tsira. Akwai irin waɗannan da yawa. An faɗi kalma ɗaya ba a karasa ba ka san me ake nufi. To gufura naka kawai ma'anar shi ne gafararka, amma abin da ake nufi Allahumma as'aluka gufranaka, ya Allah ina roƙon gafararka. Akwai abin da kawai kaddarawa ake yi. Misali yanzu an ce gardi ya riƙe allo yana karatu, sai mace ta wuce yana son aure kuma bata yi aure ba, ya ce Allah Allah ya Allah Allah Allah, me yake nufi? Ai ba su ya faɗa ba, wai iya nufin Allah ya bashi, dai ka san a fili abin yake. Da ya gama can da ya ce Allah amin, Allah Allah amin, shi ke na magana ta kare. Mutum ya ce Allah kuma ya ce amin, shi ya yi addu'ar kuma shi amin din wa kansa. So akwai abin da kaddarawa ake, ya ce ya Allah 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 Allah, shi kenan ka gane, sai ka karasa masa. So da haka wannan ashabu sunan sun kawo haka. Hadithin ya zo cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya mawla juz'i na 2 shafi 387. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya mawla yayi ƙoƙarin aiki a cikin lafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Hakikatan a magana akan rayuwar Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, har a yau a duniya iya da wahala hagal littafin da aka rubuta da ya fi littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Malam Uthaymin rahimahullah da ya karanta kawai yadda ya bayanin manzon Allah ya je gaswatu Uhud, ya ce bai taba ganin a duniya wanda ya magana akan matsalar gaswatu Uhud yadda abin da ya shafi personality manzon Allah ba kaman sallallahu alaihi, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yayi. So da haka yayi ƙoƙari a littafin nan wajen bayyana mana rayuwar fiyayyen halitta tsira da minci tabbata a gare shi. Duk abin da ya a rayuwarsa ya tabi mataki mataki, hatta kwanon da annabi ke cin abinci sanda aka samar suna, kuma sanda ya kira sunan kwanon. Duk dabbar da aka samu annabi ya hau, doki ne, raƙumi ne, sai ya nemo sunan da tana da suna ya gaya maka da tsarin halittanta. Irin abincin da ya ci a rayuwarsa zai gaya maka, lokaci kaza ya ci kaza, lokaci kaza taɓa samu ya ci kaza, amma sau ɗaya a rayuwarsa. Me dalili? Wai duk fa ayoyin da annabi ke cewa, Allah yake cewa mu bi annabi, mu bi annabi, yana gaya maka fa a komai da komai ake son bi shi, matuƙar ibada ne. Haka sahabbai suka bi shi. Anas bin Malik radiyallahu anhu ke cewa shi fada a rayuwarsa baya kwaɗayin kabewa. Yace sai muka zo cin abinci nan, sai na ga yin halitta an ka abinci kala kala, sai ta turewa gefe, sai jawo ƙwaryar gwatan kabewa sai ya ci. Yace daga ranar sai yanzu ina son gwatan kabewa. Aka ce me yasa? Yace annabi ya sha. Ina son annabi sai ga iya son gwatan kabewa, son da nake mar sai tilasta ni in so gwatan kabewa. Shi yasa su ko ba su son abin da annabi suka ga ya ci, to daga ranar abin iya da daraja, ko ba za su ci ba suna girmama shi. Wannan shine biyayya ga sunna. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Ka duba wani irin magana da Allah ya mana rantsuwa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Malam Uthaymin ya ce fala wa rabbika, Allah ya ce ba sai fala, ba sai na rantse ba, wa rabbika, amma na rantse da mahaliccinka. Ba sai na rantse ba za a yi da, amma zan rantse din. La yu'minuna, duk mutanen duniya ba su da imani, hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya kai annabi ka zama alkali tsakaninsu. Duk abin da ya dame sai a ce annabi shine alkali iyaye. Wannan shine ka'ida. Da kulla qaulin inda qauli Muhammadin. Inda aka ce ya faɗi magana a wajen mai imani, al'amarin ya gane, shikenan, ba a ƙara kuma musu. Annabi ya faɗa, eh, shikenan mun huta. Ya yi umarni, eh, shikenan an huta. In ba dan bin sa dole ba ne, da sai Allah ya turo Qur'ani a jeho daga sama, sai mu yi ta photostatin muna karantawa. Amma sai aka turo shi tsawon lokaci yana koya mana. A shikenan bin sa wajibi ne. Na'am.
الذكر قبل الوضوء.
Babi na takwas, malam ya ce azzikiru qabla alwudu, ambaton Allah yayin alwala. Wace addu'a ake yi?
بسم الله.
Kawai lokacin alwala in zaka fara sai ka ce bismillahi. Haka fiye halitta yake yi. Kawai bismillahi. In yayi bismillah sai ya wanke hannayensa sau uku iya nan wurin. Sai ya ɗebi ruwa ya kuskura baki ya sheka a hanci. A ka'ida ba a raba ruwa tsakanin kuskuren baki da sheka hanci. A ka'ida ruwan da ka ɗiba rabi ya shiga baki, rabi ya wuce hanci. In ka ƙara ɗebowa, rabi baki rabi hanci. In ka ƙara ɗebowa, rabi baki rabi hanci. Ba a buƙatar sabunta ruwa tsakanin kuskuren baki da sheka ruwa a hanci. Wannan shine abin da hadisai suka tabbatar. In ya gama wannan sai ya wanke fiskarsa. A wanke fiska sai a wanke har kunne. Inda gemu ana son ruwan ya shiga cikinsa don duk nan fiskar ka ne. Don annabi ya ce al'udunani minar ra'asi. Ana wanke hatta jikin kunne nan wurin gaba ɗayansa, ba sai dukkaninsa ka wanke ba, amma jikin nan sai ka wanke. In ya gama wannan ya wanke hannunsa zuwa gwiwan hannu. Ana so a wanke har gwiwan hannu na dama, ya wanke na hagu har gwiwan hannu, gwiwar ita ma ta shiga ciki. In ya zo shafan kai, in ya shafa kai bai sabunta ruwa, yake shafa kunne. Su ma al'udhani minar ra'asi. Ka'ida ba a sabunta ruwa tsakanin shafan kai da kunne. Daga an shafa kai kawai sai a shafi kunne da sauran ruwan kan. Kawai kana shafan kai haka, sauran ruwan yatsan kawai sai a sa a kunne, sai a wanke kafa. Wannan shine ka'ida. Kuma a tsakiyar alwala babu wani zikiri da ya tabbata yake. A farko zai ce bismillah, sai kuma a ƙarshe zai yi. Amma za ka ga wani lokaci ɗabi'a da al'ada na san da kaga mutum ya ce wani addu'o'i da mu yadda ake ana wanke yi, za ka ga ana wanke ne fa man uti kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa amma man uti kitabahu wara zahrihi, haka ake.